Illoli biyar za su kawo cikas a cikin burinku. Babu rayuwar da bata da buri, matuƙar dai tana da sauran lokaci a ban ƙasa. Akan samu akasi, wani lokaci mukan kuskure hanyoyi, a maimakon dama sai mu ɗauki hanyar hagu. Wannan hali ne na ɗan adam kuma al'ada ce gaba ɗaya. Ga wasu hanyoyi da kuka faye kuskurewa a cikin burinku. Na farko, ganin ƙoƙarin kanku. Na biyu, rashin sabunta ƙwaƙwalwarku. Na uku, jin zancen mutane. Na huɗu, buɗe ƙofofinku. Na biyar, lokacinku. Amma da yawa mutane sukan sha wahala sakamakon waɗannan ababe da na ɓalgata ba tare da sun sani ba. Idan yau ne ka shigo wannan tasha, to ka danna subscribe domin ci gaba da abota da ni a cikin wannan tasha. Idan kuma wannan bidiyon ya burge ka, danna like a ƙasan wannan bidiyon. Na farko, ganin ƙoƙarin kanku. Wannan illa ce babba kuma cuta ce a cikin burinku. Matuƙar da kuna son cimma burinku ko ma wanne iri ne, to sai kun daina ganin ƙoƙarin kanku. Hakan yana nufin dogewa akan aikinku. Duk lokacin da kuka yi wani aiki a cikin filinku, ku ji cewa har yanzu ƙwazonku bai kai daidai buƙata ba. Wannan zai ba ku damar kasancewa cikin bincike da kuma fito da sabbin abubuwan mamaki da za su sa ku cimma burinku. Muddin kuna ganin ƙoƙarin kanku, to ba za ku iya yin sabbin abubuwa ba. Na biyu, rashin sabunta kanku. Hakan yana nufin ku riƙa fitowa da sabbin abubuwa a cikin filin ƙwaƙwalwarku, ba wai canza burinku ko goge manufofinku ba. Misalin da zan baku a nan shine, kana da budurwa amma kullum ka je wajenta cewa kake kawai ina son ki, shikenan ka ƙare maganar. Kuna ganin wannan soyayyar za ta kai gaci? A'a ko? To me yasa? Ya kamata akwai wasu kalmomi da kake sabuntawa a cikin ƙwaƙwalwarta domin ta zaunar da soyayyarku a cikin zuciyarta. To kan haka ne yake a cikin kowane fili na burinku. Ku zama kuna sabunta shi da sabbin tsare-tsare da ayyuka. In ba haka ba, ba za ku ba shi muhimmanci ba. Kun ga kenan za ku iya manta shi har ya zama ba ku iya cika shi ba. Abu na uku, jin zancen mutane. Abin da ke faruwa shine, a duk lokacin da kuka bari burinku yana yawo a cikin kunnuwan mutane, to ku sani kuna gitta kanku ne a mayanka. Wasu mutane ba su iya riƙe sirrin ƙwaƙwalwarsu domin samun cikar burinsu. Da zarar sun haɗu da sabbin mutane, sai su fara magana akan burinsu. Daga nan ne za ku haɗu da nau'ikan mutane masu rafa shi gwiwar duk wani mai buri. Wai ko za ku iya wannan aiki? Wani fa yayi ya faɗi, wani ma yayi bai yi nasara ba. Haka ne zancen su a gunku koyaushe. Idan kun biya ta tasu, shikenan sai ku bar wannan buri naku da kuke son cikawa. Nau'i na biyu su ne mutanen da ayyukanku suke bayyana a gare su ba tare da kun sanar da su ba. Ga irin kalmomin su suko a gare ku. Wai wani kaza yake yi? Dan wahala ne kawai fa. Kai, wai ko zai iya cin nasara? Da makamantansu. Waɗannan su ne zantukansu da makamantansu. Waɗannan in har kun lura sosai, zantukansu suna da muhimmanci a gare ku domin yana nuna muku irin ci gaban da kuka samu a cikin aikinku. Abu na huɗu, buɗe ƙofofinku. Shine ba da dama ga mutane wurin tsoma baki a cikin filinku. Yana da kyau ɗaukar shawarar maƙotanku, amma ba katsalandan ba. Kar ku buɗe ƙofofinku ga mutane masu kawo cikas a cikin zantuka. Ku san mutanen da za ku ba wa dama a duk lokacin da kuka buɗe ƙofofin shawarwari a cikin filinku. Abu na biyar, lokacinku. Yana da muhimmanci a gare ku, ku yi amfani da kowace daƙiƙa wurin samun sabbin abubuwa a cikin ayyukanku. Wannan yana nufin cewa kada ku yadda lokaci ya zo ya wuce ku ce ai sai an jima zan yi kaza. To ku tabbatar da cewa wannan lokaci fa idan ya wuce ya riga ya wuce ne, ba zai taɓa dawowa ba. To lokacin ku ku bashi muhimmanci sosai a cikin burinku domin yana taimakawa wurin cimma manufofinku kai tsaye.